Yansurna. Akwai wani malami na a birnin Qum mai tsarki ya mana baki da baki cewar dukkanin wanda aka karanta wannan kalma ta Imam Hussein, hal min nasirin yansuruna. Ya ce duk wanda aka karanta wannan kalma ta Imam Hussein, shi kuma ya ce labbaika ya Hussein, yana mai kudircewa a ransa cewar da yana gurin aka faɗi kalmar da hakan zai ce. To, labbaika ya Hussein,
labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein,
ya ce to yana tabbatar da cewa ruwayoyi da yawa sun tabbatar da cewa duk wanda ya yi haka to a cikinsu zai tashi ranar gobe alkiyama. In dai ka amsa kiran Imam Hussein da gaske, kana mai kudurcewa a ranka da ina gurin da na zama cikin rundunar Imam Hussein kuma da na taimake shi, kuma ka faɗi labbaika ya Hussein, to kana ciki ka shiga.
هل من ناصر ينصرنا؟ لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، هيهات منا الذلة، لبيك يا
To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da amsa wannan kira, kuma muna godewa malamanmu da suka haska mana hanyar, kuma sai Allah ya taimake mu. Saboda ai ba mu kaɗai aka haska ba, har da wasu aka haskawa, amma ba su samu nasarar karɓar mazhabin Ahlul Bait ba. Saboda haka muna godiya ga Allah, kuma muna addu'a ga jagoran mu Ibrahim Zakzaky hafizahullah, da roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, ya daɗa turmutsa hancin makiyansa. Kuma ko yanzu mun gani ya turmutsa hancinsu ƙwarai da gaske. Akwai wani mutum wanda in zan masa adalci in gaskata shi, saboda in mutum ya faɗi magana, in ba ka da hujjar ƙaryata shi, sai ka yi me kenan? Sai ka yarda gaskiya ya faɗa, ko ba haka ba ne? Ba ka da hujjar ƙaryata mutum, to dole ka bar shi akan daidai ya faɗa. Shi wannan mutum yana yawo asirinsa a rufe, ashe shege ne ba a sani ba. Sai ya furta da bakinsa ya ce idan malam ya fito yana da rai yana kan mulki, to shi shege ne. To da malam ya fito me kenan haka yake nufi? Ya tabbata shege. To saboda haka wannan mutum muna nuna damuwa ƙwarai da ya zama a cikin ƙasar da muke, dan ba a son zama guri guda da mugu shege ɗan zina, kamar yadda ya faɗa haka ya ce. Ni na karanta yi na ce shege, tunda ai shegen kenan ko? To kaga da ba a sani ba, sai da ya tona asirin kansa. To muna roƙon Allah ya ƙara wa malam lafiya, kuma ya ƙara tabbatar da mu akan hanyar da yake so. Wannan tafiya mai albarka ta Al-Imam Hussein alaihi salam, a nan ta tike, ma'ana nan ya zo a ɗin, a wato garin Karbala a dunkule ka huta, wato ranar 2 ga watan 1 shekara 60 bayan hijira. Assalamu alal Hussein wa ala Ali bin al-Hussein wa ala auladil Hussein wa ala ashabil Hussein. A nan ne kuma ya yi shahada. Wannan doguwar tafiya da